Jama'a masu sauraro, kada ku shafa, kuna tare da mu a nan Amaniya mita 93.3.
In ka ji ka iya aka kai to ga wuri mu ja.
Insha Allah Rabbi, yanzu za mu fita daga nan Ghana, za mu tafi jihar Kano, Kano, Najeriya, inda za mu tattauna da
Yanzu bai wucewa ba.
masanin tarihi kuma mai sharhi kan harkokin yau da kullum, kana kuma marubucin shafin Rumbun Ilimi
In ka ji ɗan kiɗa Fadar ina da shi.
wanda ke ɗauke da tarihin Najeriya tun daga 1840,
Bacin ba zai shura ba.
da kuma wato wannan Rumbun Ilimi kuma na ɗauke da tarihin Amurka tun zamanin jajayen Indiyawa. Malam
Laifi shi nasara ko suna.
Abubakar Muhammad Tsangarwa. Assalamu alaikum, Malam.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Malam, barkanmu da safiya kuma barkanmu da warhaka.
Yawwa, barka da wannan lokaci.
Yawa. Malam, ya Kano, Najeriya?
To alhamdulillah, ga muna ta walwala yadda aka saba.
To, Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Wannan batu kwanakin baya Donald Trump, wato shugaban ƙasar Amurka, ya yi barazanar turo sojojin Amurka domin dakatar da kuntatawa Kiristoci da ya ce ake yin a ƙasar. Malam, ya kake duba wannan maganar na shugaban ƙasar Amurka?
Eto ita ka san magana daga bakin mutumin da yake riƙe da ƙasa mai girma a duniya mai kuma tasirin faɗa a ji ta fuskacin tattalin arziki da tsaro kamar Donald Trump. Magana ce wadda idan aka faɗe ta duniya ba za ta kalle ta da wasa ba. Sannan kowa akwai irin yadda zai hange ta. Wasu za su hange ta a tarihance, wasu za su kalle ta ta fuskacin tattalin arziki, wasu kuma za su duba irin mu'amalolin da ke tsakanin ƙasashen biyu. To ni ko da jin wannan magana, gaskiyar magana ban ɗauke ta a matsayin wata magana mai zafi wadda ake nufin aiwatar da abin da aka faɗa ba.
Amma ko me yasa haka? Na ka fahimta ya yi daban da wasu mu nan.
Yawa, babban dalilan guda biyu su ne: duk wanda yake bibiyar al'amuran yau da kullum musamman a arewacin Najeriya ya san babu wata dangantaka mummuna tsakanin Kiristoci da Musulmi a Najeriya. Tun da muka taso tare aka taso tare ake hulɗoɗi, idan lokutan sallah suka yi za su taya mu murna, za mu gayyace su su ci abincinmu, haka su ma idan lokacin Kiristanci ya yi akan tattaya su bukukuwansu da abubuwan da suka yi kama da wannan. Tare ake kasuwanci, tare ake karatu, tare ake komai. Don haka wata magana ce wadda aka faɗe ta wadda babu ita. Su wanda yake zaune a gurin, kamar mu in ka ɗauki yankin Kano, kusan ba na jin har Amurka da shi Kirista zai je ya baje kolinsa cikin kwanciyar hankali ya samu kuɗi san ransa ba tare da musgunawa ba kamar irin gurin da muke. Saboda haka ko daga jin maganar waɗanda suka san abin da suke both Kiristoci da Musulmi waɗanda suke a irin waɗannan yankunan da na faɗa, kawai dariya aka yi wa Trump. Cewa dama shi ɗan barkwanci ne, ya saba barkwancinsa. Kaga ta wannan matakin kenan. Sannan ta wani gefe kuma idan za ma ka kalli maganar tasa ka ba ta muhimmanci, sai ka ce a'a, ba mamaki akwai wata manufa da Amurka take so cimmawa biyo bayan wannan faɗan, amma ba wai ta faɗa ne don tana so ta kawo harin ba. Tana iya yiwuwa tun tale-tale Amurka tana yunƙurin kawo sojojinta ta samar musu da sansani a Najeriya. Ba mamaki wannan maganar da aka faɗa ita ce za ta buɗe kafar da za a kawo sojojin Amurka a girki. Sannan kuma idan ka kalli abin ta fuskacin dangantaka kyakkyawa da ta daɗe tana wanzuwa tsakanin Amurka da Najeriya, to za ka ga ai babu yadda za a yi in dai Amurka a hayyacinta take ta kawo Najeriya hari. Saboda asali Najeriya ta karɓi 'yanci da kuma reno, ta fara koyon mulki na zamani a hannun Ingila. Saboda haka sai ta tashi tun daga 1960 har zuwa 1979 tana hulɗa ta komai da Ingila. Zuwa 1979 sai aka canja salon gudanar da mulki da siyasar Najeriya daga parliamentary system, tsarin Ingila kenan, zuwa tsarin Amurka. Saboda haka tun daga 1979 zuwa yau babu wata ƙasa a duniya wadda Najeriya take kwaikwaya kamar Amurka. To kaga yaƙar Najeriya a yanzu da ƙarfin soja arewacin Najeriya kamar lalata waccan dangantakar ce da take tsakanin Najeriya da Amurka.
Mm. Na'am.
Sannan kuma rasa abokiyar hulɗa babbar ƙasa kamar Najeriya da ita Amurka za ta yi a Afirka baki ɗaya. To kaga ai abin mamaki ne, Malam Abbas.
Mm, na'am.
Abu ne mai mamaki, mai ban mamaki a ce ƙasashe manya-manya kamar Najeriya da Amerika da suka ɗauki shekaru suna hulɗa tare, duk wani abu da ya shafi hulɗoɗi na siyasar zamani da Najeriya take a kai yanzu ba ta da gurin koyo da ya wuce Amurka. Abubuwan da suka shafi tattalin arziki da wasu abubuwa babu wata mashaya da Najeriya take da ita da ya kai Amurka. To kuma haka kawai rana tsaka sai a ce Amurka za ta ɗauki sanda ta ruguza wannan dangantakar, kaga ai da mamaki.
Mm, na'am. Na'am. Na'am, na'am, na'am.
Kaga waɗannan kenan daga ciki.
Na'am.
Eh, to da gaskiya da mamaki a ce wai kawai dama shi mutum ne mai barkwanci ya faɗa ne kawai, tana iya yiwuwa don ma a ɗauke hankalin mutane daga kan waɗansu abubuwa da suke gudanawa, amma abu ne mai matuƙar mamaki a ce ƙasa kamar Amurka ta kawo Najeriya harin soja.
Mm. Gaskiya.
Saboda me?
Mhm.
A yanzu lokaci ne da ita Najeriya take da ‘yanci, idan Amurka ta taɓa ta, sai ta tattara dukkan harkokinta ta koma Rasha.
Na'am.
So idan Najeriya ta kuɓuce daga hannun Amurka ta koma Rasha, waye ya hasara?
Mm. Na'am. Amurka.
To kaga don haka ai abu ne abun mamaki ma wai mutane su tsaya ana ɓata lokaci a ce wai Amerika za ta kawo Najeriya hari, ko kuma wani Kirista ya tafi wani guri ya buɗi baki ya ce wai ana kashe shi. In ka ɗauki dukkan arewacin Najeriya, jihohi 19 da ake da su, ka koma baya ka ɗauko dangantaka daga zamanin su Sardauna zuwa yau, rigingimun da aka yi tsakanin musulmi da kiristoci 'yan ƙalilan ne, a wasu garuruwa aka yi su, kuma waɗannan garuruwan da aka yi waɗannan abubuwan musulmin aka kashe.
Mm. Na'am. Na'am.
Amma idan aka yi maganar ta'addanci wannan ko ina akwai shi, kuma ma kamar yadda mutane masana suke faɗa, shi Bahaushe musulmi yana da al'ada ta kawaici.
Na'am. Haka.
Amma ai yanzu ba wanda ake kashewa, ake kuma zalunta, ake ɓarnatawa dukiya, ake hana shi walwala kamar musulmi Bahaushe ɗan arewa.
Mm.
In ka ɗauki ƙididdiga mai kyau ta abubuwan da musulmin arewa muka rasa daga 1999 zuwa yau, to za ka jinjina wa musulmi Bahaushe ɗan arewa cewa babu wata ƙabila da take Najeriya wadda za ta iya haƙuri ta sadaukar da kanta a yi mata irin cin zarafi da cin kashin da ake mana.
Mhm. Mm.
In ka ɗauki kamar misali ko Boko Haram,
Na'am.
ba ƙaramar ɓarna ta yi ba, kuma Boko Haram ɗin duka an yi ta ne daga Maiduguri zuwa Kano.
Mm.
Nan abin ya fi muni. Ka ɗauki dukkan mutanen da suke cikin Borno State, Adamawa State, Taraba State, ka ganin ne suke da makiristoci da yawa.
Na'am.
Ka dawo Bauchi, ka dawo jihar Jigawa, ka dawo jihar Kano, za ka ga adadin kiristocin da suke waɗannan gurin ba su taka sun karya ba. Kuma Boko Haram da masallaci da makaranta da kasuwa babu waɗanda ba su raunata ba a Kano.
Babu guri wanda yake da matuƙar tarihi kamar misali irin masallacin cikin ƙwaryen birnin Kano.
Na'am.
Lokaci guda aka zo jini sai da ya riƙa malala akan dandamalin masallacin gidan mai martaba sarkin Kano.
Mita 93.3.
Subhanallah. Mm.
Kusan duk ƙwaryar birnin Kano babu wanda wannan abin bai shafa ba. Idan ba a samu ɗan gidan wanda ya je masallacin ba, to tana iya yi wa wani yana auren 'yar wani gida da wannan abin ya faru, ko kuma ɗan wannan gidan yana auren, ko kuma 'yar wannan gidan tana auren ɗan wancan gidan da wannan abin ya faru. Kusan babu wata zuriya wadda wannan abin bai taɓa ba a cikin ƙwaryar birnin Kano a lokacin da aka yi shi. Amma kawai babu wata ƙara da aka kai. Juma'a da ta zo kawai aka share aka wanke waɗanda suka yi wannan abu, Allah ne ya san su, ya sa su suka sani, aka ci gaba da ibada, aka ci gaba da neman kuɗi kamar da aka saba.
Mm.
Kuma sannan idan misali aka ce shi da gaske yake kalaman da ya furta, to ai ga Gabas ta Tsakiya nan.
Na'am. Mhm.
Akwai Kiristoci a Falastin.
Haka.
Kuma mun ga kisan ƙara dangi da Isra'ila ta yi wa Falasɗinawa a baya-bayan nan. Me yasa Trump bai je nan gurin ya tsaya tsayin daka ya ce zai kare Kiristocin gurin ba?
Mita 93.3.
Kuma sannan idan da gaske yake sama da komai, yanzu aka gama zaɓe bayan ya faɗi waccar maganar, sai aka wayi gari wanda ya ci kujerar magajin garin New York musulmi ne.
Mhm. New York na musulmi ne. Na'am, na'am.
To kaga maganganun da zaka ɗauka kawai Trump ya saba barkwanci dama, kawai harkarsa ce ta barkwanci ta taso sai ya faɗi wannan.
Mm. Eto a
Idan ma kuma da gaske yake, ba shi da wata manufar da ake ganin cewa ta haura a ƙaƙaba sojojin Amerika a nan gurin.
mm. Mm. Eto malam, wasu na ganin cewa shirin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi game da wannan batu abu ne abin damuwa.
Eh,
Ya kake ganin wannan maganar da wasu ke yi?
to gaskiyar magana dai ya kamata a faɗaɗa bincike, amma babu wani abin damuwa.
Ah, babu wani abin damuwa.
Babu wani abin damuwa saboda ba yau aka fara ba.
Mm. Oh, okay.
Zamanin Goodluck an turo wa 'yan Najeriya Ebola.
Mita 93.3.
Sai da aka tirsasa wa Najeriya ta ɗauki nauyin wasu ƙasashe. Sannan aka ɗauko hayar waɗansu.
Mm. Malam, idan ka ce an turo wa Najeriya Ebola, Ebola mun san cuta ce wacce take kashe. An turo ma Najeriya Ebola.
Eh mana. Eh, ai, misali an yayata cewa akwai Ebola a Najeriya, akwai waye, dole Najeriya ta je ta sayi, ka gane, dole Najeriya ta je ta sayi kayayyakin kariya, ta buɗe asantoci waɗanda nake jin zan iya tunawa a lokacin gwamna Kwankwaso yana mulkar jihar Kano daga 2011 zuwa 2015, abin da saboda tsada waɗannan kayayyakin abin da gwamnatin jihar Kano za ta iya saya ba su kai set 10 ba.
Aha, aha, na. Mm.
So kaga a lokacin da shugaban lokacin kafin wannan ma an yi na cutar birrai da aka tashi, shugaba Goodluck ya je America aka yi deal, daga nan magana ta ƙare. So wannan ma kawai abin da ake nema shine shugaba ya je su tattauna su san yadda za su yi su kashe wasu isu.
Mita 93.3.
Mm, okay. Malam, da safen nan Amani F muna matuƙar godiya.
Hello?
Hello Malam.
Hello?
Hello Malam, kana ji na?
Yawwa, ina jin ka yanzu, ka gane?
Eh, eh, na'am. Na ce
Don haka kawai ba wani abu, na'am.
yawa, na ce to yanzu haka mutanenmu na Ghana da 'yan Najeriya da ke ƙasar Ghana yanzu, wani kira ne za ka yi zuwa gare su?
Eh, to gaskiyar magana da ita ce duk gurin da ɗan Najeriya yake, ba wai kawai Najeriya da Ghana ba. Tsakanin musulmin Najeriya da kiristocin Najeriya babu wannan maganar da ake faɗa ta wai wasu suna yi wa waɗansu kisan ƙare dangi, babu wannan. Saboda haka dangantaka da muka taso da ita a matsayinmu na 'yan ƙasa, muna hulɗoɗinmu tare, muna taimakon junanmu, bai kamata wata ihunka na jiyo kalaman wasu daga nesa su zo su haddasa wata ƙiyayyar da da babu ita a tsakaninmu ba.
Mita 93.3.
Duk gurin da ɗan Najeriya yake, ɗan Najeriya ne. Najeriya ta Kirista ce, Najeriya ta Musulmi ce, Najeriya ta marar addini ce.
Sannan dangantaka tsakaninmu bai kamata kuma a ce baƙin haure ne za su zo su raba mana ita ba. Wannan shine babban kirana da nake da shi, cewa mu kwantar da hankalinmu, mu ci gaba da abubuwan da muke yi. Da izinin Allah babu wani abu da zai faru don ba yau aka fara ba. Kuma idan ma aka yi, ita Amerika ce take da hasara, saboda Najeriya ƙasa ce mai 'yanci, tana da damar da za ta canza akalar dangantaka ta daga Amurka zuwa Rasha.
Na'am, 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 na'am.
Tunda ba akan ba aka fara ba, ga Nijar. Ka gani, kuma Amurka babu wata kyakkyawa, duk siyasosin Amurka da ake koma muna participating a ciki. Muna taya shugabannin da muke ganin cewa idan suka zama ana samun harkar zaman lafiya. Kuma irin waɗannan kalaman fa Mala Abbas baka manta ba. Wai ba Trump ne ya ce da 'yan Amurka masai ba ne?
Haka.
Na ji da ke da ya tashi ya kalli gaba ɗaya ƙasashen baƙaƙen fata Afirka, sai ya ce wai gaba ɗaya mu masai ne.
Wala ka ce matsayi wasu ba za su fahimta ba.
To masai shine makewayi, toilet. Ka gane, shit hop.
Na'am.
Matattarar kashi.
Aha. Wannan mutane ba za su gani.
To abin da ya faɗa kenan ba, ya ce gaba ɗaya Afirka matattarar kashi ce. Ka gane?
Na'am.
To mutumin da yake sakin irin waɗannan maganganun yadda ya ga dama akan jama'a, dan ya faɗi wannan akan Najeriya, ai ba wani kawai faɗa yake tsoratarwa, kuma da ya tsoratar ma talakawa babu abin da ya dame mu, ana nan ana ci gaba da harkoki. Waɗanda suke da ruwa da tsaki, suke da dukiyoyi a Amerika, su ne suke.
Na'am.
Kuma tana iya yiwuwa ma idan ka zurfafa, ka tafi ka zurfafa a harkar siyasa, kafin ma a faɗi magana dama shi shugaban ya san za a faɗe ta saboda bakin su ɗaya.
Na'am, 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 na'am.
Ƙarancin zurfafa tunani a cikin harkokin siyasar duniya shi yasa idan aka faɗi wannan abin ake mamaki. Amma shugaban Najeriya mai girma Tinubu baya daga cikin mutanen da Amerika ta zaɓa wajen sasanta rikicin Gabas ta Tsakiya da aka ta yi.
Na'am.
Yana daga ciki. Yana daga cikin zaɓaɓɓun mutanen da aka zaɓa, waɗanda kafin rigingimin su yi tsamari yanzu aka tura su Gabas ta Tsakiya, suka je suka riƙa bin waɗannan ƙasashen cewa a sasanta ta fuskar diflomasiyya ya fi aje ga ƙarfin soja.
Na'am. Na'am.
Ka gani? To shine a yanzu idan wani mutum da ya tashi shi ma sa shi aka yi. Kirista ya je gaban majalisar Amurka ya kai kuka cewa ana kashe su. Ai Amerika a wannan zamanin da ake ciki za ta iya setting satellite 24 hours ma ta ga me ke gudana a wajen. Daga lokacin da ya faɗa yau sama da sati guda babu wani abu da ya gudana. Kuma tun kafin ma mutumin Afirka ya san kansa, Turawa sun san duk waɗannan yankunan. Ba yau aka fara mulki ba, ba yau ake hulɗa ba, ba yau ake rigingimu ba, babu wani abu da ba su sani ba. Saboda haka idan ka ga hankalin mutum ya tashi, to gaskiyar magana ni a tawa fahimtar kawai shi yayi niyya ya tashi hankalin kansa. Amma ni na san cewa kuskure ne babba kuma toshewar basira ce mai girma ga Amerika ta harbo makami zuwa Najeriya. Idan har ta yi wannan, to akwai abin mamaki, za mu iya cewa kawai azalce ta hauta. Saboda babu wata biyayya da Najeriya ba ta yi wa Amerika. Sannan babu wata kyakkyawar dangantaka da ba a same ta ba tsakanin Kiristocin Najeriya da Musulmin Najeriya. Saboda haka dan wani kwaɗayayye wanda yake tunanin cewa zai samu kuɗaɗe ya juya su zuwa aljihunsa, ya je ya zauna ya shara da ƙaryar da ba zai iya tantance ta ba. Ai an maida masa martani sosai.
Na'am.
Ɗaya daga cikin ɗan majalisar dattawa tarayya wanda yake wakiltar Kano, ɗaya daga cikinsu wato Kawu Sumaila, ya fito da takaddu ya yi magana a duniya ta gani ta su kafafensa na shafukan sada zumunta. Ya faɗi adadin masallatan da waɗannan 'yan ta'adda suka rusa, da adadin coci-cocin da aka rusa, da adadin musulmin da aka kashe, da adadin kiristocin da aka kashe, kuma kowanne da hoto da guri. To shi wancan da ya je ya faɗi labari, ina hujjojinsa? Eh Malam Abbas, ko haka kawai da an baka dama ka je majalisar Majalisar Ghana ka ce ai yau ana ciwon kai a yankin Tamale, shikenan sai shugaban ƙasa ya rikice ba. Yankin wurin da ake faɗa akwai dukkan nau'ukan jami'an tsaron da a lokacin da ya yi wannan maganar, cikin next minti 30 Amerika za ta samu sakamako. Saboda haka shi ita harkar tsaro ba wai aba ce kawai da mutum zai faɗe ta da baki ya jefa mutane a no. Shi da ya faɗa, Trump da ya faɗa, ai ba shi zai kawo harin ba.
Na'am.
Jirgi za a ɗauka, za a ɓarnata kuɗin Amerika. Saboda haka dole sai an duba mutanen Amerika da suke Najeriya. Mecece makomarsu idan aka yi wannan yaƙin? Wace irin dangantaka take tsakanin mutanen Amerika da Najeriya? Alal misali, lokacin da aka yi yaƙin neman zaɓe, mun faɗi cewa shi shugaban ƙasar da ya sauka, Joe Biden, mutum ne mai son zaman lafiya, saboda haka ya ƙara wa Amerika farin jini a idon duniya. Yanzu sai aka kawo wanda yake faɗin magana yadda ya ga dama. Kawai dan ya ce sojojin Amerika ku je ku kai wa Najeriya yaƙi, kawai su kuma sai su tashi su kawo wa Najeriya yaƙi.
Na'am, na'am.
Kaga za su duba.
Na'am, malam.
Wacce irin wannan magana da ya faɗa, idan ya damu da Americans, nawa zai kashe ya yi evacuating Americans ɗin da suke raye a Najeriya? Investment ɗin da 'yan America suka yi a Najeriya, idan suka rasa shi ya zai yi? That is, in ka ɗauki ma individual dangantaka kenan, ballantana kuma dangantaka ta ƙasa da ƙasa.
Malam, mun fahimta. Saboda a ƙarancin lokaci, insha Allah rabbi za mu aje wannan magana a nan. Insha Allah gaba za mu sake tuntuɓar ka da yardan Allah.
Babu matsala insha Allah.
Yawa. Jama'a masu sauraro, daga Kano, Najeriya kenan muka tafi mun tattauna da a masanin tarihi kuma mai sharhi kan harkoki yau da kullum, a marubucin shafin Rumbun Ilimi wanda ke ɗauke da tarihin Najeriya a tun 1840, da kuma yana wannan rumbun ilimi na ɗauke da tarihin Amurka tun zamanin jajaye Indiyawa, mai suna Malam Abubakar Muhammad Tsangarwa. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, amin.
Kura daban da kura, daure daban da daure, amma wurin rubutu kalmomin na kama da juna.
Mita 93 da ɗigo uku.
Waƙa ƙwarai sani ce, tsara ta hikima ce, rera ta ba azanci, kowa ma zai yi tabbaci na. Malam yana bayani, yara ku zo ku ji ni, mai hikima kaɗai za ya kunce kullun zaren batuna. Kai gafara maza ga shagowa, gatan zuma da kura kogowa. Mai haƙurin kaɗan na tabbata ba zai zama rashi ba. Mai dogaro ga Allah wannan ba a yi babu shi ba. Kai dai ka ƙara haƙuriya, daure ka ƙara jimriya, bawa kare ki guziri, kyakkyawan gamo da.